Larura ta same shi. Allah ya taƙaita kwanakin a duniya bayan ya sha fama da rashin lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan Abba, Allah sa aljanna makoma, Allah ya ba maman shi da mahaifin shi, shi Ambassador Obala Gadon Kaya, haƙurin jure wannan babbar rashi na babban ɗansa ne. Allah ya sa aljanna makoma. To yau da muke da shi a cikin shirin Mu Tattauna?
To Babash, ina ga shirin na Mu Tattauna kawai kai tsaye bar mu tafi can Amurka. Kasan a yau ɗin nan a shugaban ƙasar Amurka suna kasancewa da Prime Minister Isra'ila Benjamin
Benjamin Netanyahu.
Kusan za su ko kuma sun ma ci abinci tare, sannan kuma suna nan suna ta magana akan yunkurin kwashe Falasɗinawa daga yankin Gaza wai a kai su wasu daga cikin ƙasashe.
gaba ɗaya,
Sannan abin da suka fito suna magana a kai shine, watakila kasan tun a watan Fabrairu shi Donald Trump ya fara magana akan, kaman lokacin magana ya fara yi ta tursasawa akan cewa dole ne al'ummar da suke yankin Gaza su tattare nasu nasu su bar wannan gurin, kuma ƙasashe dole ne su karɓe su, wasu ƙasashe da suke makwabtaka. Da watakila duniya ta tashi a kansu, sai kuma aka sauya maganar, aka ɗan ɗauki wani lokaci watakila maganar bata taso ba. Sai yanzu nan ana magana akan wannan tattaunawar, kamar yadda kusan kafafen yada labarai suke magana, makasudin kasancewar Benjamin Netanyahu da Trump din yanzu haka a fadar shugaban ƙasar Amurka shine magana akan yunkurin kwashe waɗannan al'umma na Falasɗina da ke yankin Gaza a mai da su wasu ƙasashe. Sannan suna magana akan cewa wannan fa an ba da zaɓi ne, idan kana buƙata to za ka tashi daga yankin ka koma wasu wuraren.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne, amma fa ka sani cewa idan baka tashi ba, gurin zai zama wato za ka yi rayuwa irin ta kunci da kuma damuwa a wannan wurin.
To kamar yadda na sha faɗa, ko a jiya ma mun yi magana makamanciyar wannan, wanda kuma wani ya tambaye ni ce yanzu a halin da ake ciki 'yan Falasɗini za su kasance a cikin kunci na rayuwa. Na ce to ai in sun kasance cikin kunci na rayuwa, 'yan uwansu da suka yadu ko kuma 'yan uwansu waɗanda suke da tasirin arziki da tasiri na faɗa aji, sai dai ba su da tasiri na ƙashin kansu, su ne manyan ƙasashen Laraba irin su Saudi Arabia. Duk ba wani ne ya jaza musu ba, 'yan uwansu ne suka ba da su. Ka san naka shi ke ba da ki. Kuma duba da irin halin da suka samu kansu a ciki, an daɗe ana kulla musu wannan. Kuma wannan na ɗaya daga cikin ajandar Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da haɗin gwiwar 'yan uwansu da suke Amurka, wanda su ne yau a siyasar Amurka suke jan ragamar ita kanta siyasa da kuma tantance kowane ne zai iya zama shugaban Amurka, ko ɗan jam'iyyar Republican ne ko ɗan jam'iyyar Democrat ne, duk yadda ka kalle su. Kuma wannan ya nuna mana haɗarin yadda aka kakaba musu Yahuda a wannan yanki. Yau gashi an waye gari mai doki shi ake nema koma ƙarshen bayan doki. Duba da aka zo aka kwarare su, aka kuma gina wani abu na dole, aka kakaba musu abin da ba nasu ba. Kuma yau idan muka duba tarihi, Kamalu, ba wani ba ne ya jawo wa Falasɗina da sauran Laraba a wannan yanki na Palestine illa ƙasar Birtaniya. Birtaniya ita ce major culprit, ita ce babbar mai laifi, saboda su suka fara tunanin a tsugunar da Yahuda a wannan yanki. Don mutumin da ya karanta history na Balfour Declaration na 1917, wannan furici da shi Prime Minister Balfour ko kuma wani kudiri da ya kaddamar a wannan shekarar cewa Yahuda da suka watsa a duniya sakamakon musamman yaƙin duniya na biyu ya kamata a tsuguna da su a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya a Palestine. To kaga idan ka duba mutumin da ya zama shine silar fadawa matsalarka, babu wanda za ka yi nuni da shi a tarihi a matsayin wanda ya saba maka fiye da wannan. Kuma bayan an yi wannan kudiri da aka gabatar, sai kuma suka zo suka zauna a tsakanin su Turawan kan cewa idan an kafa wannan ƙasa wadda su Yahuda za su a kafa su a wannan yanki na Palestine, su wane ne za su riƙe ragamar tafiyar da manufofin tsarin da zai ɗore shekarun da ba a yi musu iyaka ba? Wannan ya kai ruwa ranar da aka samu jinkirin kafa ƙasar a shekara ta 1917, sai da aka dinga doguwar muhawara, aka kai ruwa rana, aka ɗaura duk Irin turkar da za a ɗaura domin rumfar ta zauna daram da gindinta. Ƙarshe dai sai suka ga cewa Amurka ita ce za ta karɓi wannan ragama. Kuma idan aka duba za a ga tun daga wannan lokaci da aka yanke hukuncin za a kafa ƙasar Bani Isra'ila a hukumance, wanda aka tabbatar da hakan a shekara ta 1948. Daga nan shugaban Amerika na wannan lokaci shine shugaba Harry S. Truman. Truman shine wanda ya fara karɓar kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki, kuma aka bata abin da ake kira diplomatic recognition, aka bata wannan karbuwa ta fuskar diplomasiya, kuma aka ba su abin da ake kira legitimacy, aka ba su halaccin kafuwar tasu, su kalli cewa halak ne, dole ne su zauna tare da mazauna wannan yanki na Filazan. To kaga idan ka riga
Ba shi watakila kafin mu tafi, lokacin da aka zo aka halarta cewa an amince da Isra'ila a matsayin ƙasa a wannan yankin.
Kwarai da gaske.
A yanzu idan ka kalli taswira ta duniya, ana magana akan cewa da Palestine da Vatican, fadar Papa Roma, su ba sa cikin ƙasashe da ake lissafa su a duniya. Misali, kaman a wancan lokacin Palestine tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ake lissafawa a duniya kafin daga baya aka zo aka zame ta.
Eh, wato idan aka duba, kasan tun da aka kafa ita Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 1945, kasan bayan kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, kafin a kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, kaga daga lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, kaga an riga kafa ƙasar Bani Isra'ila a yankin Palestine. Kaga idan ka duba interval ɗin, shekaru nawa ne?
3.
To shekaru 3 nan ba wani cikakken tsari ake da shi ba na doctrine, abin da ake kira tsari ko manufa ko wani yanayi da zai nuna cewa ga abin da za a kira su a hukumance. Kasan sai da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 1945 bayan Yaƙin Duniya na Biyu a ƙarƙashin daftarin San Francisco Charter da ake faɗa. To kaga daga lokacin da aka kafa ita United Nations, daga nan ne zaka fara kallon matsayin su Falastinu ɗin da su fadar Vatican da ake magana. To kaga idan ka duba tun daga wannan lokaci, daga tsarin da aka ba Majalisar Ɗinkin Duniya iko, su ƙasashe na yamma sai suka shiga cikin rikici, wani rikicin da ba su kalli wasu abubuwa da ya kamata a kalle su a matsayin an ɗauke su a matsayin ƙudure-ƙuduren Majalisar Ɗinkin Duniya. Babban abin da ya mamaye iko da kuma harkokin gudanar da ita United Nations a wannan lokaci shine tsarin nan na Cold War da ake faɗa.
Yaƙin cacar baka.
Yaƙin cacar baka tsakanin rusasshiyar Tarayyar Soviet da Amurka, wanda a lokacin suka shiga cikin wani tsari na faɗaɗa ikonsu da iyakokinsu, abin da ake kira expansionist policies. To a ƙarƙashin irin wannan tsari na faɗaɗa iyakoki, kusan babban abin da ya dame su ƙoƙarin neman abokan tafiya da waɗanda za su jingina da bangon nan guda biyu da suka bayyana bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Akwai bangon gabas wanda ake kira Eastern Bloc, akwai Western Bloc, ɓangaren yamma. Ɓangaren yamma kuma shine West, wanda kuma America take jagoranta. Sannan kuma akwai ɓangaren bangon gabas na East, wanda kuma rusasshiyar Tarayyar Soviet Union take jagoranta. To wannan lokaci sai suka shiga cikin hidima, amma har lokacin da aka kafa da kuma lokacin da aka sami shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na farko wanda ake kiransa Trygve Lie, sunan shi kenan, shi ɗan ƙasar Norway ne. To kaga ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shugabanni tara har kan Antonio Guterres nan da ake faɗa. To kusan daga lokacin da aka samu gwamnatoci da dama da irin ta su Trygve Lie ɗin ɗan ƙasar Norway, akwai irin su Dag Hammarskjöld ɗan ƙasar Sweden, akwai irin su Kurt Waldheim ɗan ƙasar Austria, akwai da yawa da aka yi su irin su Boutros Boutros Ghali na ƙasar Egypt. Ka san mu komunan Afirka Kofi Annan yayi, sannan irin su Ban Ki-moon sun yi, irin su Javier Perez de Cuellar duk sun yi. Idan ka dube su, shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya nan waɗanda suka kusan declaration ɗin da aka yi ba su ba ɓangaren Palestine irin muhimmanci na diplomatic recognition irin wanda ake so ba, saboda da aka tabbatar da America ɗin ta zo, ganin America tana da ambition akan kafuwar ƙasar Yahudawa, don haka a matsayin su ɓangaren yamma irin su Faransa, idan ka duba irin su Birtaniya, waɗanda dama su suke da veto powers a cikin guda biyar ɗin da suke da kujerar naƙi, biyu dama aƙida ta yi musu katanga, Saboda ana cikin abin da ake kira ideological war, wani yaƙi na aƙida, tunda kaga su waɗannan five permanent members ɗin na United Nations Security Council, waɗanda su ne biyar masu kujerar dindindin. To idan ka duba za ka ga dama Rasha da China su ne suka koma gefe suka keɓe, saboda su sun ɗora a aƙida iri ɗaya ta gurguzu. Sannan kuma da Birtaniya da Faransa da ita Amurka sai suka kasance su ne guda uku. To idan ka duba tsarin numerical strength, wannan yawan da yake nuna mafi rinjaye, in aka zo wasu kuduri da yawa wanda ake so a tabbatar ganin ƙarfin waɗannan guda biyar ɗin, to waɗanda duk suke da majority, galibi abubuwan da suka bullo da shi a matsayin kuduri shi yafi bayan da ya fi tasiri. To kaga duk inda aka ce da Birtaniya da Amurka da Faransa sun cimma matsaya ɗaya, 3 against 2 kenan. Kaga ita ko da Rasha da kuma galibi ma su a ɗabi'ar aƙida su ƙasashe na gurguzu a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ka duba China, idan ka duba rusasshiyar Tarayyar Soviet, galibi in aka zo wasu abubuwan da suke da alaƙa da ƙudurin da ya saba da aƙidar su, to zaka ga sun yi abu da ake kira abstention. A tsari ne na kau da kai, na babu ruwa na ban jefa ƙuri'a babu a ji ra'ayina ba ma, balle a ce ga inda na jingina. To kaga idan ka duba za ga tun wancan lokacin Palestine sun fuskanci matsaloli irin na isolation, abin da ake kira diplomatic isolation, wato wata wariya ta fuskar diplomasiya, saboda ƙasashen da suka assasa kafuwar ƙasar Bani Isra'ila su suka nema a irin wannan discriminatory abin nan, Nuna san kai, wannan posture ɗin.
nuna san kai.
To kaga idan ka duba zaka ga cewa abubuwa ne waɗanda suke faruwa kuma tun daga 1945, bayan yaƙin duniya na biyu da kafar Majalisar Ɗinkin Duniya, dama an assasa cewa Palestino za su fada cikin wannan wahala. Kuma tun daga 1948 ɗin ma, shekara ta 1948, idan ka duba yanzu shekaru nawa muke magana? Kusan kimanin shekaru 76. To kaga idan ka duba sai kuma manufofin Amerika da ƙasashen yammacin duniya sai kasance ya karkata akan tabbatar da wannan buwaya ta waɗannan ƙasashe da ikon da suke da shi. Amerika sai ta ɗauko wani tsarin yanayi wanda ajanda ce ta Yahudawa, waɗanda su ne suke juya akalar siyasa ta Amurka ɗin gabaki ɗaya tun lokacin George Washington, shekara ta 1789, da duk shugabannin Amurka da waɗanda suka bayyana bayan fara yaƙin cacar baka da wanda suka wanzu kafin yaƙin cacar baka, irin su Washington ɗin, irin su Adams, irin su Jefferson, irin su Quincy Adams, irin su Madison, irin su Monroe da sauransu, har ya kawo shugabannin da aka zo da lokacin shekara ta 1945 da aka fara wannan yaƙi na Cold War. To kaga idan ka riga ka duba, ga wanda ya tambaya ce yanzu ita Falastinu da irin wahalhalun da suke fuskanta, abinda za su dawwama kai kenan. To in kana so ka gane cewa abu ne mai tsawon gaske, matsala ce wadda suka shige ta mai dogon ɗule, to sai ka koma historical background ɗinsu.
Ainihin tarihi.
Ainihin tarihinsu. Shi yasa na bada wannan takaitaccen bayanin a gundarince, ta yadda shi zaka ɗora mai sauraro ya gane ainihin kitimurmurar da aka kulla, wadda ba tun yanzu bane ba. Abubuwan da muke kallo unfolding events ne, abubuwan da suke faruwa ne a yanzu, wanda kawai mu muna kallon su ne a yadda yake faruwa a yanzu. Amma ga wanda ya san tarihin takaddamar, to in ya kalli abin daga gundarin yadda aka ɗauko a baya da dalilin kafa ƙasar Bani Isra'ila, kuma ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ita Burtaniya da Amurka suka yi tunanin kafa ƙasar Burtaniya, saboda sun tsaya sun yi wani dogon hangi, sun gane cewa yankin Gabas Tsakiya kusan dukiyar duniya kashi 70 cikin 100 tana Middle East. Ita kuma Amerika a lokacin da ta yi wannan tunani ana cikin yaƙin mai, abin da ake kira oil war, abin da Dr. Henry Kissinger ya sha faɗa, mariga wanda ya rasu, tsohon sakataren harkokin Amerika lokacin Nixon da Ford da ya yi zamani. To a lokacin sai suke ganin cewa a gundarin ƙasashen Middle East, bincike na hukumomin leƙen asirin ƙasa ya zo musu ga shugabanni da yawa na Amurka da suka zauna a fadar White House kan cewa yankin Gabas ta Tsakiya yana cike da ɗimbin arziki. Kuma suka nuna wa shugabannin ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka da aka bata rinjaye riƙon ikon wannan yanki na tabbatar da kafuwar Bani Isra'ila, a inda su hukumomin suka gaya musu cewa to idan ba an yi da gaske ba, duk da kwaɗayin dukiyar da ake da arzikin man da Allah ya ba wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, to fa idan aka yi wasa ba a ɗauki wani mataki ba, aka daƙile tafiyar waɗanda ake ganin suna da ra'ayin riƙau, waɗanda ƙila ba za su ba da kai bori ya hau ba.
To sai an fito da wata manufa ta daƙile tafiyarsu, yadda in an daƙile tafiyarsu, an saka su a aljifan ƙasashe na yammacin duniya, ba za su zama barazana ga Amurka ba da bukatunta. Shine suka bullo da wani abu wanda ake cewa containment policy. Shi wannan tsari, tsarin a hana ka tari kenan. In ka yi ƙoƙarin yi, sai a danna maka tsumma a baki, sai a rufe maka baki. To irin wannan abun American policy din na containment, wanda kuma shugabannin America waɗanda duk aka faro da wannan tsari na hana wasu ƙasashen tari a Middle East, shine abin da ya kawo da har yanzu aka samu ƙasashe da yawa manya masu arzikin man na Larabawa wanda yanzu sun saka wani tsoro ko syndrome ko kwalama a cikin zuciyarsu cewa idan babu Amurka babu gwamnatinsu, idan babu Amurka babu kujerarsu. Shi yasa zaka ga ƙasashe irin su Saudi Arabia, idan ka kalli irin su Daular Laraba, idan ka kalli irin su Qatar, har ma da Egypt da sauransu, da Jordan da sauran wasu ƙasashe waɗanda suke da tasiri a Middle East, musamman Larabawan nan, ba sa iya motsi, motsin da zai iya zama kamar wata bijirewa ce ga Amurka. Tarihin da za a duba baya a fahimci wannan tsarin da aka tako. Saboda haka idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa duk abin da ake wa Larabawa yan uwansu a Palestine din, abu ne wanda za ka ga ba su da wani damuwa.
Don haka ba
ba su da wani concern.
Don haka za a iya cewa wannan abin da shi Donald Trump ya fara faɗa, sai sun cimma wannan buƙata ta suke.
To sai dai dukkan alamu kamar yadda suka sa a ransu kenan. To amma kuma idan aka duba, abu ne wanda yake da wahala ƙwarai da gaske. Ko su a ƙasashen Larabawan da ake cewa idan an tashe su daga Gaza za su koma ina ne, za su koma can, za su tare can, aka ga su kansu ƙasashen Larabawa da suke da iyakokin da za a iya ratse a shiga a zauna musu dan ai kaga su ma sun yi resistant dan ai.
A wancan lokacin.
Sun nuna ba sa so. Sannan kuma tunda abu ne na nuna fin ƙarfi da zalunci, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa idan aka yi maganar ceasefire ɗinan da ake ta magana.
Ka san dama tattaunawar akan maganar tsagaita wuta.
Tsagaita wuta.
Sannan kuma da wannan buƙata zaunar da su.
To kaga To kaga wannan buƙatar da shi Benjamin Netanyahu yake tattaunawa da Donald Trump a fadar White House tana ɗaya daga cikin ƙudirin sabon tsarin tsagaita wuta da ake tunani, wanda shi yasa kaga Hamas ta sa kafa ta shure dukkan wasu abubuwa da aka yi na baya, saboda Isra'ila ba za ta taɓa mutunta duk wata yarjejeniya ba, saboda in za a yi irin wannan yarjejeniya dole sai an samu balanced, sai daga kowane ɓangare Daidaito, kowa ya gamsu da tsarin.
an samu daidaito.
To ita kuma Isra'ila, babban matsala a nan ita ce duk wani abu da ta dora ta bullo da shi akan doron son zuciya, America ba ta taka mata burki. To su kuma yan Hamas daga ɓangaren su, militant wing na ita Palestine, sai suke ganin cewa a to ai in dai har zai kasance cewa duk wani kuduri da za a bullo da shi kuduri ne wanda zai daɗaɗa wa Isra'ila da zuciya, to mu kuma Hamas za mu yi resistant ɗin shi. Yanzu wannan abun da suke so su yi abu ne wanda yake da wahalar yiwuwa a yanzu, illa iyaka ma inflaming passion zai ƙara assasa wutar wannan bijirewar da 'yan Falastinin za su yi. Kaga dai kashe su ake. Kuma tun da aka fara wannan yaƙi, duk da su ma suna yin ɓannar, amma kuma kafofin yada labarai na Western media outlets waɗanda suke na yammacin Turai ba su cika yadda su kwarzanta irin ɓannar da su ma 'yan Hamas ɗin suke wasu Yahudan ƙasar.
Na ga ɗazu-ɗazun nan Al Jazeera ta ɗauki wani labari da ke cewa a yau ɗin nan an kashe sojojin Isra'ilan har guda biyar.
E to ka gani ai, to kaga ire-iren irin waɗannan abubuwan, ai abin da su sojojin ƙasar Bani Isra'ila ba sa so kenan. Su sun yadda rai da wamamman abu ne a cikin zuciyarsu, kuma ba sa ƙaunar mutuwa. Su kuma suke faɗa da waɗanda suke intifada, wannan uprising ɗin da ake faɗa, wanda kuma sun ɗauke shi kamar holy war ne, jihadi ne, wanda duk ya mutu martyrdom, ya shahada, ya mutu mataya shahidi. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga nan wani abu ne wanda yake da wuyan lamari. Wannan kuma testing waters da su. Bari in gaya maka ta fuskar diplomasiya, ka san idan baka san American foreign policy ba, in manufofin Amurka a duniya, zaka ga suna da rikitarwa, saboda sukan bullo da wani abu da za su yi gwaji. Idan sun tsaga sun ga jini, to kuma sai su ci gaba da policy din. Idan kuma suka tsaga, ai ka san mutane ne masu wayan gaske, daga lokacin ai wannan din ma kamar tsagawa ce.
E kaga wancan karan da ya yi magana ya ce za su tashi, za a mai da gurin gurin shaƙatawa, da duniya ta yi ca a kai, Sai aka lafa.
sai aka lafa. Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu kuma sai aka dawo da maganar, amma kamar ana so a cuso da maganar ta wani ɓangare.
Eh, to kaga wannan magana
ko ka bar gurin ko kuma ka zauna ka ci gaba.
Ka ci gaba da shan hukuma. To amma su kuma Falasɗina, abinda ita kuma America bata gane ba, dama abinda Donald Trump yake So yayi a yanzu shine ya gaya wa duniya ga abin da Amerika take so ta yi. Kuma duk idan ka duba, babu wata doka ta duniya a ƙarƙashin international law. A na saurari wani professor daga jami'ar Johns Hopkins, wani professor a Shipman Histon. Shi Shipman ya yi magana yake cewa duk wannan abin da Trump yake tunanin yi abu ne wanda ya saba al'ada ta dokokin duniya da dukkan wasu conventions na Geneva Conventions da sauran dokoki da aka sani na kafuwar ƙasashe. Ya ce shi Trump yana so ya wani abin da ba taɓa shugaban Amerika wanda ya irin shi ba. Ya ce kuma wannan wani abu ne wanda yake duniya bai kamata ma ta yadda da shi ba, duk da profesan ya ce ya ga duniyar ma a hannun Amerikawan take, ba Amerika ne fa. Ka san su babu wannan abun na in ƙwarewa ta zo, kamar yadda mu ma muke gabatar da shirye-shiryen mu, idan abu ya zo akan kaidi da za a tsaya a kalli abin a hisabi irin na fashin baki, ba ruwanmu da ɗaukar ɓangare ko mu ce wani dai a'a.
In dai kwarewa ta zo kawai za a fito a bayanin yadda ya kamata.
In dai abu ya saba da ka'ida, za mu ce an saba ka'ida. In yayi daidai, ba ruwanmu da background ɗinka, menene pedigree ɗinka, menene asa'a. To su ma galibi sukan guji irin waɗannan abubuwan saboda ƙwararru ne. To idan ka duba za ka ga a yanayin yadda ake ciki ɗin a yanzu, wannan ma shine in har Amerika ta ce za ta ci gaba da taimakawa ƙasar Bani Isra'ila, ta ci gaba da ukubantar da su 'yan Falasɗina a wannan yanki, to su dai in ba kariya suka yi a doron ƙasa ba, ba za su yarda da irin wannan zaluncin ba. Kuma hanyar da za a bi su kare a doron ƙasa shine ba mu ganta ba.
Amma Baba Bash, wani lokaci zaka dinga kallon yadda tafiyar take tafiya. Har yanzu ɓangaren da Mahmud Abbas yake jagoranta da ɓangaren da su 'yan Hamas yankin Gaza suke jagoranta, za ka ga kaman irin maganganun da suke fitowa sun saba tafiya tare da juna. Saboda ko a kwanakin baya da aka yi taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa, Mahmud Abbas kusan maganganun da ya faɗa magana yake yi akan cewa za a samar da ƙasa ta Falasɗinu, sannan kuma za su tabbatar da cewa duk wani wanda yake riƙe da makami sai an tabbatar cewa an kwance mar wannan makami, wato an ƙwace duk wani makami na yaƙi daga hannunsu, sannan kuma za su tafi da tsarin da waɗancan ƙasashe suke buƙata. Haka Mahmud Abbas ya faɗa.
To kaga in ka duba ita ma maganar Mahmud Abbas, ai magana ce wadda yake kusan karkata yake ga ra'ayin waɗannan ƙasashe waɗanda suke goyon bayan zalunci.
Don haka a tsakaninsu ma babu goyon bayan juna kenan.
To don haka kuma shi Mahmud Abbas din ai ba zai iya disarming ɗin 'yan Hamas ɗin ba. Saboda su dai Hamas abin da suke ɗauka suna fafutuka ne da gwagwarmaya saboda kare muradan Falasɗinawa gabaki ɗaya. Kuma su abin da suke gani, idan ba su da wannan kimar ko wannan kwanjin da za su nuna cewa ba su yarda da zaluncin ba, to burin Isra'ila zai cika akan 'yan Falasɗinu. To kaga idan ka tsaya ka duba magana da Benjamin Netanyahu ya a lokacin da yake magana, yake cewa duk wani tsari da za a bi, duk wani tunanin a tabbatar da wani yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu, to abu ne wanda shi yake ganin ba za su iya daina amfani da makamai akan Falasɗinu ba sai sun ga cewa
abin da ya tura buzu na to bari mu je sashen mu na karɓan talla.